رباه إن القلب أبكى الأدمع ندما على ما فات حين تورع، فخشعت خوفا من رحيم عادل، وبكى الفؤاد العشق حين تضرع.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd. ‘Yan uwa masu sauraron mu da masu kallon mu a wannan lokaci mai albarka, ine maku sallama, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shiri namu mai taken farin cikin mumini, wato Qurratu Ainil Mu'mini, wanda yake bayani akan wato ainihin zamantakewa ta auratayya tsakanin miji da mata, da ba da majuna haƙoƙi tsakanin miji da mata da 'ya'ya na gari. A yau wannan sati za mu ɗora ne akan bayani akan haƙoƙin mata akan mijinta. Idan mun ji haƙƙin miji akan mata satin da ya gabata, za mu so ita ma mata ta ji menene haƙƙinta akan mijinta, domin a sami abin da ake kira da bawa kowa haƙƙi, a sami daidaito, ita ta bayar shi ma ya bayar. To muka duba haƙoƙin nan namiji na mata akan miji, su ma suna da yawa, amma muhimmai da za mu faɗi haƙoƙin nan iri biyu ne. Akwai wanda suka shafi dukiya, akwai wanda su kuma suka shafi wato ainihin mutunci, da wanda suka shafi wato ainihin addini. Na farko, in muka duba haƙƙi na farko shine wato ainihin wanda kuma ya fi kowane girma, shine haƙƙi na kare ta daga aukawa cikin wuta. Tunda ainihin abin da ake so mata ta zama tare da miji a gidan aljanna. Wannan kuwa shi yasa Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kare kanku da ahalinku daga aukawa cikin wuta. Saboda haka haƙƙin mata ne da take da shi akan miji, lallai ya kiyaye ta daga duk abin da zai ja mata aukawa cikin saɓon Allah da kauce ma hanyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan babban haƙƙi ne wanda shi ya kamata mata da duk ta san mijinta bai bata, ya watsar da ita, ba ilimi, babu bin hanyar Allah, babu, to wannan lallai zaman taron akwai fitina, sai a yi ƙoƙari a ga cewa an sami canji. Sannan muka duba wato haƙƙin nan yadda miji ke so a bashi, haka nan mata. Shi yasa Allah ke cewa lahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Yadda wato ainihin su ɗin nan mata suna da irin kwatankwacin abin da ke kanku na kyautatawa, haka nan su ma suna da shi, haka su ma ya kamata. Daga cikin haƙƙin mata shine nafaka, ciyarwa. Wajibi ne miji ya ciyar da matar shi. Za mu ga yau wasu abin da ke faruwa, su sun san su ci mai daɗi su sha mai daɗi, amma ban da iyalinsu. Kai akwai mazan da suke abincin dare kawai suke ba matansu, na rana ta je ta san yadda za ta yi da ita da 'ya'yanta. Shi yasa sai ka ga an watsar da mace, ko shi ya je ya ba da kuɗin cefane 'yan kaɗan, can kuma shi ya tafi waje a haɗa mai farfesu da nama da kayan jin daɗi ya ci, shi yana ƙyalli, ita ko mata tana cikin gida a bushe. Wannan ya saba ma shari'a. Ciyarwa wajibi ne, ciyarwa wajibi ne akan mata, ciyarwa wajibi ne akan iyali. Saboda haka wajibi ne miji ya ciyar da matarsa. Na biyu na gaba, haƙƙi na gaba shine ƙoƙari ya ga cewa ya nisanci abin da zai zama ya taɓa ta da sunan duka in ba da haƙƙi na shari'a ba, kamar yadda nasohi suka nuna wannan. Hakanan yana cikin haƙƙinta rashin ƙaurace mata, sai inda wani dalili, shi ma kuma ƙauracewa kar ya wuce ƙauracewa ta shimfiɗa, ba ƙauracewa na ya batta ba. Hakanan yana daga cikin haƙoƙinta shine wato rashin Munana mata da dukanta in dukan ya tashi a fuskarta, ba a dukan mace a fuska, ko inda aka ce a dake ta saboda juya ma miji baya, ba a ce a dake ta a fuska ba. Hakanan zagi yana daga cikin haƙƙinta, kar a ce za a zage ta, kar a taɓa mata haƙƙi. Hakanan yin adalci tsakaninsu su biyu in sun wuce, wato in matarka ta wuce ɗaya a wurinka, to wajibi ne ya zama kaya adalci tsakanin ma'auratanka, wato matanka da kake aure, ɗaya, biyu, uku, huɗu da aka halatta maka ka aura, to kar kai zama azzalimi, domin in kai zaluncin nan gobe kiyama za ka zo tsagin jikinka gaba ɗaya ya zama ƙwarangwal, ya zama azube, alamar cewa ka yi zalunci kenan. Yana daga cikin haƙƙinta taimaka mata a ayyukan gida wanda za ka iya taimakawa a lokacin da ka sami daman haka ɗin, kamar yadda ya kasance manzo sallallahu alaihi wa sallam yakan taimaka ma iyalansa a irin ayyuka na gida yayin da yake gidan, yayin da yake da lokaci. In lokacin sallah yayi kuma ya fita zuwa sallah, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga cikin haƙƙinta taimaka mata wajen tarbiyyar 'ya'ya, kamar yadda muka yi bayani, dama haƙƙi ne da kuka yi tarayya, ba za ka batta ba ka watsar yau yadda muke gani wasu 'ya'yan an haifa an watsar an basu suna tangaririya, hatta ciyarwan uwa take ciyarwa, ilmantarwa haka, shi uban ba abin da ya dame shi, shi da ya haifa ya watsar. To irin waɗannan iyaye su ji tsoron haɗuwarsu da Allah. Saboda haka cikin haƙƙin mata akan miji shine ainihin idan fita ta larura ta kama, haƙƙi ne ya batta zuwa asibiti neman lafiya, gaida 'yan uwanta makusanta, abin da ya kamata na fita neman ilimi wanda ya zama za ta sani don kare mutuncinta da sanin yadda za ta bauta ma Allah, wannan haƙƙin ta ne, miji ba zai hana ba. Hakanan yana daga cikin haƙƙinta nuna kishi a kanta. Ba za ka bar matarka sasa kai kawai ba ka kishinta ba, kowa ya shigo wurinta, kamar yadda wasu ke ɗauko wasu ɗabi'u daga yammacin duniya. Wai matar shi idan wani ya zo sai ya ce shiga tana ciki, abokiyar karatun shi ce, classmate ɗin shi, ai wato ainihin ba abin da ya dame shi. Wannan ya zama da youth, abin da annabi ke faɗi da youth. Lallai ya zama kana kishin matarka, kana nuna cewa wato matarka ce, taka ce, ba ta wani bace. Shi yasa kana damuwa da ita, ka kare mutuncinta, ka kare wato haƙƙinta, ya zama ainihin ba za ka bata ta cakuɗa da maza wanda ba 'yan uwanta ba, ba danginta ba, ba muharramanta ba. Har wa yau yana daga cikin haƙƙinta ƙoƙarin biya mata buƙatarta, buƙata ta tsakanin ɗa namiji da mace. Mace tana da buƙata yadda namiji yake da buƙata. Da yawa wasu mazan in sun biya buƙatar su ta aure, shikenan sai su kyala matar, ita kuma a wannan lokacin ba ta gama biyan ta buƙatar ba. Wannan ya saba ma shari'a. Yadda kake da buƙata haka take da shi, sai ka yi haƙuri. Shi ya sa ma malamai suka ce wanda ya bar matar sama da wata 4, to lallai yana da haƙƙin ko ya kusance ta ko kuma ta ƙara don a raba wannan aure, domin yana taɓa mata haƙƙinta. Mafi ƙaranci shine wata 4. Hakanan daga cikin haƙƙinta ita ma, yadda kake so ta maka ado da kwalliya, kai ma kai mata ado. Da yawa akwai mazan da ba sa kwalliya da ado sai za su fita biki, tafiya, sannan suke sa kaya kyawa. Wannan ya saba. Abdullahi dan Abbas yake cewa nakan so in yi ado kamar yadda nake so mata na su min ado. Shi yasa kai ma ya kamata ka riƙa ado, ka zauna a cikin gida matanka su gani, ka yi kwalliya, ka cakare, ka sanya turare, ka yi duk shigar da ake yi wanda kai ma yadda za ka so su yi maka, su ainihin ka ji daɗi, su ma suna buƙatar wannan. Yana daga cikin haƙƙin mace akan miji, wato ainihin yayin da ta maka abin da ya faranta maka rai, ka nuna mata ka ji daɗi, ka nuna farin cikinka. Saboda me? Wato ainihin man la yashkurullah, wato ainihin wanda duk man la yashkurun nasa la yashkurullah, wanda bai gode ma mutane ba zai gode ma Allah ba. Shi yasa ya zama kana godiya, kana nuna farin ciki. Mata suna son yabo in sun yi wani abu. Har wa yau yana daga cikin haƙƙinta ka riƙa ƙoƙari na ɗaukan haƙuri akan abin da za ta yi maka na rauni na ‘ya mace, na saɓawa, zaman tare ne, zo mu zauna zo mu saɓa. Za a iya samun wata rana ta yi wani abu na rashin abin nan, sai Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, Ku zauna da su zamantakewa ta kyautatawa, saboda a iya samun wannan. Annabi ke cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim khulqa. Annabi ke cewa mafi cikar imanin ku shine mafi kyautatawa da kyawawan ɗabi'u wato ainihin ga iyalinsa. Zaɓaɓɓu a cikin ku, annabi ya ce su ne wanda suka fi kyautatawa ga iyalinsu wajen kyawawan ɗabi'u. Saboda haka ba daidai ba ne a samu miji yana ainihin wato kasa haƙuri ga abin da matarsa take masa. Yana daga cikin haƙƙin ta yi mata wasa da ainihin abin da ake kira tarairaya, yadda za ka so taimaka wato kai ma kai mata, sakin fuska, yin wasanni tsakanin miji da mata, tana sukan ji daɗin wannan. Saboda haka ashe kenan sai a kiyaye. Akwai abubuwan da ya kamata ka nisanta a matsayinka na ɗa namiji don baiwa matarka haƙƙin ta cikakken haƙƙi, shine nisantar fira ta banza a waje da rashin dawowa gida da shigowa gida da wuri. Akwai wanda suke ɗaukar dandali da ainihin majalisinsu na fira kamar ibada, kullum sai sun je. In an je a zauna a raba dare, mata na gida ita kaɗai har sai ta yi bacci. Wannan ya saba ma shari'a. Lallai ka sani inna li ahlika alayka haqqa, iyalinka suna da haƙƙi a kanka, sai ka dawo ka ba su haƙƙin nan nasu. Yadda kake so can ka yi magana da wasu, haka take so ta yi magana da kai. Musamman an sami zuri'a, nan za a zauna a tattauna matsalolin zamantakewa, matsalolin iyali, ya za a yi tarbiyyar su, me matsalolin gidan, ya za a tafi da shi. Amma ka fita tun safe ba za ka dawo ba sai dare. In kana da 'ya'ya, kafin su tashi ka fice, kafin ka dawo sun yi bacci, yaranka ba su san ka ba, matarka ba ta san ka ba, sai sadda buƙatar ka ta tashi ka kusance ta. Wannan ya saba ma shari'a, kuma ka tauye haƙƙi, kuma Allah zai tambaye ka akan wannan. Akwai masu tafiya su kuma su bar matansu wai da sunan neman kuɗi, neman wato ilimi, babu tausaya masu, ba jan su, ba kuma ba su haƙuri. Lallai neman abin da za a ci wajibi ne, amma a riƙa waiwayo gida ana tuna iyali. Neman ilimi wajibi ne, amma a riƙa waiwayowa, ba a watsar da su a manta da su. Akwai wanda su kuma cikin abin da suke yi yawan zargin iyalinsu, ba daidai ba ne. Ana so ka zama lallai mai kau da kai da kuma rashin zargi da rashin tunanin a'a matarka tana kaza, matarka tana kaza, ba daidai ba ne. Sannan kuma yana daga cikin wato ainihin abin da mata suke so ya zama ainihin miji kullum yana nuna masa ƙauna, ƙauna ta gaske, yana yabawa, yana sarrahawa, yana gaya masu ba ni da wata kamaki, ba ni da wata masoyiya irinki, ba wacce nake gani a mata kamaki, ke kike ise, ke ce matar, ke ce shugaban mata na duniya, kaza kaza. Irin wannan takan ji daɗi ta ƙara natsuwa. Hakan nan yayin da ta sanya tufafi, ta sanya kaya, in ka kalla ka ce kai, kayan sun yi kyau, shigar taki ta yi daidai, kai wannan shiga ai kuwa ba irinta. Sannan yana daga cikin haƙƙin ta ka riƙa kawo mata kayan ado, kayan ƙanshi, kayan da za ta gyara ɗaki, kayan da za ta gyara kicin, kayan da za ta gyara toilet, ya zama ko ina tsaf-tsaf, ita ma tsaf-tsaf. Akwai matan da suke son su yi ado ga mijinsu, amma laifin mazan ba su kawo masu kayan adon. Kai akwai namijin da duk wata zai ɗinki, amma matar shi daga ɗinkin sallah sai sallah, ya batta kara zube babu, sai ya fita waje ta kallon matan banza saboda sun yi ado, ita kuma matar shi ya batta ba ado ɗin. Wannan laifinsa ne, kuma Allah zai tambaye shi akan yadda ya batta nan, bai bata abin da za ta yi masa ado ba, bai bata abin da ita ma za ta kyautata ba. Akwai mazan da za ka ga sun ɗauki matansa kamar bayi, sai aiki sai wahala, su kuma ba abin da ya dame su. Wannan ba daidai ba ne, sai mu kiyaye domin me matanmu su zama farin ciki a gare mu, mu ma maza mu zama farin ciki a gare su. Saboda yanayi na lokaci, wannan shiri za mu tsaya a nan, sai haɗuwarmu ta gaba. Masu saurare, Allah ya kyautata rayuwarmu, ya sanya albarka a auratayyanmu da zuri'anmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رباه إن القلب أبكى الأدمع ندما على ما فات حين تورع، فخشعت خوفا من رحيم عادل.
وبكى.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.